Mukan ɗauko wasu abubuwa wanda muke kiransu al-mustafa domin darsi wal muqaranatu bil yawmi. A yau ma darasinmu na yau akwai abubuwa guda biyar. Sai mu saurara mu ji wanda muka fa'idantu ko kuma muka samu a cikin wannan darasin. Na ɗaya daga ciki, innahu min su'il adabi raf'u sauti aw al-iradi aw al-ishtighali aw izhari al-ghadabi inda sayyidi aw al-abawaini aw man huwa bi manzilihima. Yana daga cikin sifa wadda ke mummuna, mutum ya zamanto yana ɗaga sauti gaba ga wanda ya fi shi. In dai wannan gaba yake da kai, to muryarka ta zamanto ƙasa da tasa. Kai ƙoƙari ko da kana da babban murya, in dai shugabanka ne, in dai babanka ne, in dai mamarka ce, in dai yayanka ne, in dai mai gidanka ne, to maganarka ta zamanto ƙasa da tasa. Muna fata an gane abinda ayan nan ta karantar da mu kenan. Amma ɗa ya zo yana tsawa wa iyayensa, wannan abu bai yi ba. Awil iradi, ko kuma kana wa yaro magana ya kau da kai, baya ma cikin harkarka, ya kau da fuskarsa. Wani kana magana kamar baya ji, kamar ba da shi kake ba. Akwai ladabi nan? Ai in kana magana wa mutum ko kana faɗa wa yaro, to ya kaskantar da kai, ya mai da hankali, ya nutsu, ya ji. Amma kana yi kamar ba da shi kake ba, to ma'ana ya nuna ma baya jin daɗin maganarka. In ka so ma ka bari, in ko baka bari ba, ba zai ɗauka ba. Daidai ne. Na uku, awul ishtighali, ko ya zama to ya shagala da wani abu. Kana masa magana ko kana masa fada ko ya zo gaishe ka, amma harkar sana kan waya, yana browsing, baba ina kwana, kaza kaza, wai ya zo wajenka ne fa, amma ya shagala da wayarsa, ya ci nan ne fita nan ne ci nan ne fita nan, kuma yana gabanka a kira shi ya ɗauka. Halo, in har kana da ladabi, ka san me kake yi gaban shugabanka, gaban mahaifanka, gaban na sama da kai, to wayar da za a maka ka ɗauka, komi muhimmancinta, sai in ka nemi izininsa. Baba, wannan waya tana da muhimmanci, in an man izini zan ɗauka. Mama, wannan waya tana da muhimmanci, in man izini zan ɗauka. Hak ko yaya ko mai gida. Amma haka nan kawai, har kana gaban iyayenka, waye mai kiranka wanda ya fi su? To in za mu ɗauki waya gaba da waɗanda suke sama da mu, mu nemi izininsu. Balle ma in ba muhimmi ba ne, ka bari in ka fita ka sake kiransa. Yauce za ka je gaban Buhari, shugaban kasa, ya nemi ganinka, ka ji an kira ka a waya, kuma ga ka gashi ku biyu, ka ɗaga wayar? Saboda Allah za ka iya? Eh? To ai saboda ma muhimmancin wurin, kafin ka shiga sai an ƙwace wayan, sai an ƙwace wayan. Kai, ba ma shugaban ƙasa ba, ko mai biyan ka bashi ne, idan wani abokinka yana ta kiran kana ƙoƙarin karɓan kuɗin kai, ka ta wannan mutumin ya dame ni, kai ka bari da Allah, kuɗi na zan karɓa. Ana haka ko ba a haka? Inda za ka samu alheri, ka shiga kenan kirr kirr, ƙarshe ma sai ka kashe. Bayan ka fita kace wani ka ai ka san inda nake kuwa da kake kira na? Ya ce to ni abin nan. To na mahaifa ko iyaye ya fi haka muhimmanci. Matasa, mu gyara, mu gyara. Duk yana ƙarƙashin wannan ayan. Na huɗu, au izharul ghadabi, ko nuna huci. An kira ka ana maka fada akan abin da kai wanda yake wanda bai dace ba, Sai ka haɗa fiska, ma'ana ba ka ji daɗin wannan maganan ba. Yayanka ne ya kira ka yake maka nasiha, yake maka faɗa, to ni kadai aka tsana? Ko kuma babanka ko mahaifiyarka, kai wata ma mijinta ne idan yana mata faɗa, to shi kenan ta kullace shi kenan, saboda kada ya ci gaba da wannan faɗa nasihar. To duk wanda ya yi abin da yake ba daidai ba, mai masan faɗa ya nuna abin da ake masa magana a kan sannan bai ji daɗi ba, ya yi huci, ya yi su'ul adab. Domin alamar hucinka shi zai sa gobe in ka sake yi irin wannan, in an ce ku yi wa yaran nan magana, ce to ba masu maganan ba ne, ka kira yaro ka masa magana ya yi huci, ya yi biris da kai, ya zama ma bai magana da wani, sai ya yanke magana da kai kwana da kwanaki, ko da aboki da aboki. To ni ba ne zai gaya wa kaza, to ba ma sai na je wajensa ba. Sai ku haɗu a wajen taro, ka masa sallama ba zai amsa ba, ka ba shi hannu ya ki karɓa, sai ka yi rikolin ka tuna cewa aho, abin da wane ya man saboda nasiha nan ne da taɓa masa, to Allah ba shi haƙuri, ba zan sake ba. Akwai masu haka. To ya kulle, to shi kuma ya samu abin da yake so. Dama a kulle mai nasiha akan abin da yake na barna. Ku kanku nan wani in bai zamanto shaida ba, wani shaida ne, wani shaida ne, illa ce babba. Don haka ga wannan ka yi wani sama da kai illa ce wata take babba. Na biyu, wato intisabu siyadati ila man huwa ahlahu, ila man huwa ahlul lahu aw ma'ruf, amrun ma'rufun inda sahaba. Wato ka sanya shugabanci a inda ya dace. Wannan abu ne wanda yake sananne ga sahabbai. Ai da aka tashi zuwa yaƙin, rundunar sojojin ba kashi biyu suke ba, ansar da muhajirun. To sai aka ɗauko jagora daga cikin ansar aka cika jagoranci mutanenka, aka ɗauko jagora a cikin muhajirun aka cika jagoranci muhajirun. Sannan aka ɗauko muhajir guda ya zamanto aka ce kai ne za ka yi overseeing ɗinsu duka. Don haka idan har ka iske waɗanda suke ƙarƙashinka ƙabila-ƙabila ne, ko fanni-fanni ne, ko ɓangare-ɓangare ne, to ko waɗanne ka masu jagora su. In dattawa ka masu jagora dattijo, in matasa ka masu jagora matashi. An gane? In bare bari ne da filani, dan za ku yi dariya. Saboda haka nan ɓangaren bare bari ka nemi barbare ya zama to jagoransu, ɓangaren filani ka nemo ba filatini ya zama to jagoransu. Amma in ka ɗauko kanuri ka ɗora akan bare filani, ka ɗauko abinan ba filatini ka ɗora akan kanuri, ai kaga bai yi ba, eh, bai yi ba. Don haka nan za a samu matsala. Amma kowa in an bashi nasa a fiskan jagoranci, ai yayi daidai. Sannan na uku, izharu talawumi inda fashlil amri. Kullum idan abu ya ɓaci, to sai kaga cewa wani na zargin wancan, wani na zargin wancan. Muna da wani karin magana a filatanci, ana cewa hallun da wala baba, mummunan aiki bai da uba. Sai ya zama to ana ta jifan, ai kai ka jawo mana kaza, kai ka jawo mana kaza. Yanzu ai abin da ya faru a lokacin na sojoji har aka yi kusa da a kame matar Khalid ibn Walid, ai kowa ya ɗora wa ɗan uwansa zargi. Eh? Yan karkara sun ce ku mutanen binni ba ku iya yaki ba, mutanen binni suka ce ku mutanen karkara ku ne ba ku ƙure ba, kun fi son jikin, kuna son jikin ku ainihin. Aka kasa samu wane ne ke da laifin. Sanda Thabit bin Qais ya tashi ce a'a, zamanin manzo Allah ba haka muke yaki ba, dukkan ku kowa yana da laifi. Don haka nan ni na jagoranci wannan kasadar, mai bi na ya bi ni, wanda ba zai bi ni, wanda ba zai bi ni bai ya yi zaman sa. Wannan ta sa kowa kurwarsa ta dawo, karfinsa ya dawo, aka ci gaba da yaki. Na huɗu, la yaltafitu, la yultafatu wato ila infazil hukmi fil ma'arika. Idan yaki yayi yaki, ana cikin fama, To in mutum ya yi laifi, to ba za a tsaya ana hukunta shi ba. In ta kama za a masa hukunci, a bari sai komi ya lafa. Lokacin da ake ƙoƙarin fidda wando ta ka, ina kai ina wane ya yi laifi, bari a masa hukunci. A'a, mu aje laifinsa gefe tukun, mu ga mun yi nasara. To haka matsala take. Don haka nan idan ɓanna ta abin nan, kaman gobara ce ai. Ana cikin jidon kayan da bai ƙone ba, wani ya sace kaya aka kama ci. To kar a tsaya ana dukan ɓarawon, a riƙe ci tukun, a ga cewa an kashe wutar. Shine muhimmi. Sai bayan an kashe wuta a ce to kai kuma mai kawo ka har kai sata? Eh? Kai da ka zo gudumawa. Amma in an shagala aka ɓarawo ɓarawo, to duk hankali sai ya koma akan ɓarawon, a bar wuta ta yi ta ruruwa ta ci gidaje. Daidai ne wannan? Ba daidai ba ne. Na ƙarshe shine me? Wato la yusta'malu bi wasiyyatil mayyiti siwa wasiyyati Sabit ibn Qais. Ba a amfani da wasiya na mamaci a ce wane a mafarki ya ga kaza, don haka nan mutanen duniya ku je ku yi kaza, ku yi sadaka da kaza, ku karanta abu kaza. Babu wannan, babu wannan. Ba wani aiki na addini wanda za a ce wani ya yi mafarkin cewa abin nan mamacin nan ya ce kaza, ya ce kaza. Za ka iske wani ya ce to ai ni na yi mafarkin cewa bayan babanmu ya mutu ya zo ya ce gida na gu kaza, abin nan a baiwa wane kaza. A'a, ina ma da ya faɗa kafin ya mutu. Amma bayan ya mutu kam ba wata maganar da za ka yi mafarkinta daga gare shi ka yi aiki da ita, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai dai abin da da matan ya karantar da mu. Amma wani abu sabo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, don haka nan mu tashi mu ɗauka, wannan ba gaskiya ba ne. Babu, addini ya cika, babu wani abu wanda ya rage wanda za a kawo a ce shine ciko. Don haka nan duk yadda mutum ya zamanto mai ilimi ko limamin masallacin Madina ko masallacin Harami ko masallacin kaza kaza, ba abin da zai gani ya zo ya ce mana gaci manzon Allah ya gaya masa mu ɗauka ya zamanto shine addini. Wannan ba gaskiya ba ne. In ma dama can addini ne, to dama ya karantar da mu, wancan karanta son muka riƙe, amma ba mafarkin wane ba, ba mafarkin da za a yi aiki da shi. Da wannan muke cewa mun zo ƙarshen darasin, a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kure kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.